Markazil haƙƙi ake zuwa ana dacewa, inda duk wani mai martaba yake dukawa, inda duk wani mulki anan ake tsarawa, inda duk wani mai arziki yake karbuwa, inda duk masana ke zuwa suna koyowa, inda zababbun arufai suke shawowa, inda duk marasa lafiya suke warkewa, inda duk wata falala ta nan take tasowa, inda duk wata rana ta nan take hudowa, inda duk wata sutura a nan ake badawa, inda duk wata fitila a nan ake kunnuwa, inda duk wata tafiya a nan take karewa, inda duk alfarma a nan ake badawa, inda duk wata yarda a nan ake yarjewa, inda duk wani sirri a nan ake buɗewa, inda duk wani ruhi a nan ake rayawa, inda duk wani ruhi a nan ake rayawa. Na ce annabi banga wanda zai tanka ba, in na ce Ahmadu banga mai mun canji ba. Shugaba mai daɗin faɗi gurin furtawa, ba abin da mukamin maki bai shafe ba. Shugaba mai daɗin faɗi gurin furtawa, ba abin da mukamin maki bai shafe ba. Kai salatin ka ga mai wa min ka ƙarshen zance, wasilin mausulin ta yadda duk ta kasance. Rabana na roƙe ka yanzu ma ka amince, ɗayyabansa da hasken ka dan ba zai yanke ba. Mai muƙamin laulakacin a da har yanzu, wanda komai ma babu shi kaɗai zai wanzu. Duk isar wani bashi ba an gama tun ɗazu, kamilun ikililun da bai kamar bawa ba. Sha sani sha nema da ambato sha bege, tattalin ƙudura wanda ba a yi wa waige. Babu mai iya gano isarsa ko da hange, kudwatin layi ba za a canja jagora ba. Shi isar kowane mai isa yake binnewa, dan buwayarsa kaɗai ilahu ke nunawa. Inda shi duk wata martaba tana narkewa, mursali ne ba ce da mu irin sauran ba. Shugaba mai daɗin faɗi gurin furtawa, abin da mukamin maki bai shafe ba. Anya Adamu da ruwan taɓo cikin kumfa ya kun, kaja aikin kudura idan ka kalle ta takun. Shugaba daga haske ya zo na Allahu fakun, mamba'un nuru mu je zuwa da aiki a gaba. Shi kwa Ibrahimul Khalil wani bawa ne, mai cikar daraja duk muna hawa sani ne. Duk irin alfarmarsa to kamar nukuɗa ne, cikin mukamin tekun isa ta Ahmadu duba. Masu keta ruwa don isa su Musa kenan, tambaye suka ce mai suke faɗi shi kenan. Shugaban ne wallahi ka ji ga sirrin nan, banda ɗaukin na jamul huda ba za su haɗe ba.
Gaske ka hai a ce ɗaira a tashi tsinsuwa nan take. Duk isar wani ladabi take wa gasken gaske. Nasiru haƙƙi a nan gurin ba za mu rufe ba. Shugaba mai daɗin faɗi gurin furtawa, abin da muƙamin maki bai shafe ba. Yayi rai yayi jiki uban halitta kenan, babu mai magana in uban gida na nan. Wanda duk za ka tuna ka bar shi sai ba ma'anan, dan muna da sanin babu ne cikin baba ba. Na ga hannu da ruwa, na ga hannu da rabo, na ga yatsu uku masu maganin annoba, na ga girma da isa, na ga kaiwa da cika, na ga inda ake ayyuka da ikon Rabba, na ga hannun kudura, na ga ruhin kadari, na ga sirrin mikidaru wanda bai shafe ba, na ga babban lamari inda ba a garari, na ga mimul malakuti ba irin waccan ba. Kayataccen lamari, sha sani sha zikiri, mai isar da yake baiwa kauni rahama kyauta, garkuwar makusanta, arzikin mawadata, sitirar matsiraita, uban gidan mahukunta, mai mabuɗan sanadi wanda baya wa'adi, mai waninka da laula ka maganin mai keta, dausayin dashewa, rayuwar rayawa, ta sarrafin minka ilaika saduwar mai bauta. Babu rana kuma ba daren da zai zo bashi, ba guri kuma ba lokacin da za a yi bashi. Inda duk gaji ta faru dole sai an yi da shi. Kudwatin lahi mafi wuya da sauƙi abba. Fada ce ka halatto a ranka mai saurare, wadda Allah ya gina da jauhari da turare. Ga hasaken kudurarsa sun yi layi jere, rafi-rafi duka aka shimfiɗa ba za a haɗa ba. An yi saƙarsa da kawuna irin na mutane, har 70,000 bar shi kar ka ɗauka zane. Gashi kowane kai ba kuna 70,000 ne, har suna adadin haka ba zan yi lissafi ba. Duk suna tasbihi da ambaton mahalicci, shimfiɗa mai motsi da rayuwar makaɗaici. A kai ya ɗora kujerarsa mai gida mawadaci, kuma guda ɗaya ce tak da shi kaɗai aka zaba. Haka ya zo zai hau ya yi nufin cire takalmi, dan ya girmama Allahu take sai aka sami sautukan muryoyi suna kiransa imami. Hauka taka matsayinka ne ba zai canza ba, don kwata kalmin ya fi rafrafin dacewa, tunda har ya taɓa jikin da babu mai tankawa. Sanni takalmin shugaba muna daɗa cewa, kafi kowa wallahi dan ba za a haɗa ba. Shimfiɗar tailadabi ga mai mukamin yanzu, yanzu yanzun Allah da ke tajalli ɗazu. Yana zama ta zamo babu sai abin da ya wanzu, nan gurin duk wani rai ba zai zamo ruhi ba. Za a gana da akwai da babu na rufe baki, ɗauki daidai ƙirjin kaɗan uwa mai ɗauki. Babu zati in rayuka suna tattaki, dan gurin Ahmadu bai zamo abun koyi ba. Mai ka gane mai zaka aika.
Ta kai kauce, in hasake bi sun haɗe a bar daga zance. Ga kujera ɗaya ga jiki guda mai suka ce, yadda ban ji ba ba zan faɗa ba ban gane ba. Babu komai sai da shi kenan. Yan uwa sai dai mi ta ƙaƙuri dai daga nan. Duk abin da ka darsa a ranka ƙaryar kenan. Gaskiyar sai ranar da kai ba zai ɗauka ba. Ran da zai faɗi amma fa ba a kan harshe ba. Sanda zai ji ba wai da kunnuwan zati ba. Inda zai sani ba za a duba littafi ba. Za a wanke tilawar da wanda bai gane ba. Masu ilmul haƙƙul yaƙini dai sun gamsu. Zuciyar da ta ƙare kaɗai take gane su. Dan mazansu da matansu duk mazaje ne su. Gwalagwalan juji na yi shiru ba zan tanka ba. Bai kini bai da sa'abare abokin gasa. Duk buwayar matsayi yana kasan takunsa. Rabbu.